Na taɓa halartar wani taro da aka gayyace ni, ban taɓa faɗa public ba, amma zan faɗa yanzu saboda waɗanda abin ya shafa su san zagon ƙasar da ke cikin wannan harkar. An taɓa gayyata ta taro. Abin da zai bada mamaki, taron na waɗanda ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya, in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abinda ake so mu yi, abinda ake so mu yi shine mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abinda yasa suka ɗau makami zalunta su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kirawo su a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mu yi ta wa'azi, muna jan hankali cewa abinda gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da haka mu yi ta kiraye kiraye, shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron ya ɗaga mun hankali. Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro, amma su ne suke da wannan fikirar wai a daina ganin laifin Fulani, zalunta su aka yi yasa suka ɗau mataki, sannan ba yaƙansu za a yi ba, a kira wasu a ba su mukami. Ni ina cikin ɗaiɗaikun mutanen da aka ce za mu yi magana. Da dauri na ya zo na magana, na ce ni na gode wa Allah da Allah ya sa wannan taron na zama cikin waɗanda suka halarta, domin ni ina da saƙonni, ina da tunaninnika ya za a taimaki harkar tsaro, amma daman ban san su wane ne waɗanda in na faɗi magana a kunnen su za ta yi amfani ba. Yau Allah ya sanya ga mu tare da waɗanda suna da hannu a wannan harkar a gwamnati. Zancen cewa a yafe wa 'yan ta'adda a basu mukami, ni ba na tare da wannan ra'ayi, kuskure ne. Na ce dalili na kuwa, na farko, a dokar gwamnatin ƙasar nan, duk wanda aka kira shi za a bashi wani mukami, daga hanyoyin tantance shi za a ɗau bayanan shi a kai wa jami'an tsaro, 'yan sanda, DSS, a bincike shi a bayan fage, ba yadda wani record na ta'addanci, na miyagun laifuka a ƙasa. Na san wannan. To yaya mutumin da shi damun ba a san shi ba ma sai ta dalilin kashe mutane, yau kuma shi ne za a dawo ce za a ba mukami? Ya taho ana masa jiniya, ‘ya'yan waɗanda ya kashe ma iyaye suna kallon shi. Me zai faru in an yi haka? Na ce abin da zai faru shine nan gaba yaran da ke ƙasa shi su ma sai su dage da kashe mutane, saboda sun fahimci yanzu akwai wasu qualifications da ake bukata a baka mukami, da gaske shine ka kware wajen kashe mutane. Da haka duk mai son a bashi irin wannan mukami shi ma sai ɗau makami. Na ce ni ba na goyon bayan wannan. Na ce abu na biyu, abin da gwamnanmu na Katsina ya yi, ya ɗau ma'aikata 'yan jiha, 'yan yankin da ake ta'asan nan, ya ba su makamai da motoci da albashi, ya ce ku je ku kare jama'anku, abu ne da ya kamata. Dalili kuwa, idan har za a ɗauko wani ɗan sanda ko soja daga Enugu ko Imo, na yi misali da garinmu, na ce a kawo shi Daura, a ce ana kashe mutanen Daura, ka ba da gudunmuwa wajen ba su tsaro. Na ce duk ƙoƙarin da zai yi Bai kai a ɗauki ɗan Dauran da su ake kashe wa iyaye da 'ya'ya ba, a ce ga makami ka kare kanka, wanda daman ɗan garin shi yana neman wata a kowace hanya zai kare kanshi, sai gwamnati ta ce to zan taimaka maka kare kanka. Don haka wannan abin da gwamnan Katsina yi, ni ina goyon bayan abin da gwamnan Katsina yi, kuma ina fata sauran gwamnoni. Wallahi abin da zai bada mamaki, ban ƙara she maganan ba, kawai wasu suka riƙa cewa in bari, in bari kawai, malamai, saboda wani ya tashi, shi baya cikin wanda za su yi magana ba, ya ce yana neman alhurma a bashi dama ya magana. Da ya tashi, abin da yake cewa, maganganun da na yi duka kuskure ne. Dan me zan ce kar a ba 'yan ta'adda, kar a yi musu afuwa, a ba su mukami? Dan me zan ce wannan laifi ne, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihi Khalid bin Walid ya zo ya cuci musulmi kafin ya musulunta a Uhudu. Bayan ya musulunta, manzon Allah ya bashi komanda. Kaga wannan ai in ma ka kalli tarihi daidai ne. Na tsaya ina kallon shi ina, ya zai yi kiyasin ɗan ta'adda mai kashe mutane da Khalid bin Walidin da ya tuba, ya yi imani da Allah ba dan a bashi komanda ba, ya zo ya bi Annabi Muhammadu kawai, ko ya manzan Allah ya da shi, shi ya shirya. Shin ɗan ta'addan nan zowa ya ce ya tuba? Cewa fa aka yi zo mu baka makami ka aje. Da an fara ya ga kuɗin ba su wadace shi, zai yi? Zai koma. Khalid bin Walid, lokacin da Sayyidina Umar ya sauke shi daga komanda, ana tsakiyar yaƙi, ya aika masa wasiƙa ce ka sauka da komanda, na sauke ka. Ya yi ridda? To yau waɗannan da an ba su muƙami, daga baya aka daina ba su abin da ake ce za a ba su, me zai faru? Za su koma. Ya za a yi kiyasin wannan da wannan? Wallahi abin da zai bada wani, tun daga wannan ranar ba a ƙara gayyata ta wannan taron. An yi shi, an yi ta maimaitawa, a yi shi a Abuja, a yi shi a wata jiha haka. Laifina na ce abin nan da ake faɗa ba daidai ba ne. To sai na fahimci idan har na ji wani kilif da gwamnan Katsina yake fira da 'yan jarida, ya ce a kan wannan ma'aikatan na sa kai da ya ɗauka ba furejar da baya sha. Wallahi ni shaida ne, ni shaida ne, ina cikin matasan malaman da aka kira aka ce mu yi ta wa'azi cewa abin da gwamnan Katsina ba daidai ba ne. To challenge na matsalar tsaro akwai abin tsoro a cikin shi. Fatan mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu mafita. Waɗanda abin yake amana a hannunsu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi abin da kuma yanzu wallahi wannan kamfen ɗin da aka sa malaman nan suna nan suna na san ɗaiɗaikunsu waɗanda in ka bi fejikansu na karatuttuka za ka ga wannan maganar suke ta yi, a yi sulhu da Fulani, a yi kaza, a yi aikin kenan, saboda ana kiransu ana tamwilinsu su je su yi wannan. Ni abin da na yi imani da shi, wa katabna fiha anna nafsa bin nafsi, haka Qur'ani ya ce, duk wanda ya kisa a kashe shi. Kuma Alqur'ani ya faɗa mana wala kun fil qisasi hayatu, abin da Allah ya sanya ya shar'anta kisasi dan ku rayu, duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan zai sanya ba zai rayu ya ƙara kashe wani ba, wani ko ba zai yi burin shi ma zai kashe wani ba. Mu abin da muka yarda da shi shine mutanen nan ba su gagar gwamnati. Gwamnati ta ware kuɗi ta ba jami'an tsaro da kyakkyawan nufi don a yi inƙazin talakawan da ake kashewa. Ana kashe mutane ba iyaka. Dan Allah dan Annabi, masu wannan alhakin su yi ƙoƙari su yi tsakaninsu da Allah wajen ceton rayukan da ake kashewa. Amana ce a hannunsu, idan ba su sauke ta ba a yau, za su mutu su isko Allah Tabaraka wa Ta'ala a ranar da abin da suka tara na duniyan ba zai amfane su ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, ya kiyaye rayuwar mu, ya kiyaye mutuncin mu. Da barka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugabannin mu Allah ya kimsa musu tsoron shi da yin adalci wa talakawa. Da barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasan mu Allah ya zauna da ita lafiya.
Ai afuwa, bayanin yana da alaƙa da sabon shekara su, amma gaskiya abubuwa ne suke damuna da yawa na yanayin yadda ƙasar nan take ciki. Kuma gaskiyar lamari ba abin da ya dace ba ne kullum a ce ana ta karatu ba tare da bitar yadda ake rayuwa ba. Ita kanta wannan rayuwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mu, ita ce kasuwar mu da za mu yi cinikin lahira da shi. So dole sai in ta inganta sannan ma addinin mu zai inganta. So lokaci zuwa lokaci abubuwan da ya kamata mu yi